NNPP, Kwankwasiyya. To jama'a, salamu alaikum. Na farko ina so in fara da godiya ga Allah da ya ba mu dama muka zo wannan muhimmin gari mai tarihi, garin Bindawa. Kuma ina so in gode wa dukkanin jama'a da suke wannan guri da ma jama'ar wannan ƙaramar hukuma, musamman 'yan jama'iyyarmu da 'yan kishin ƙasa wanda za su zaɓi wannan jama'iyya ta NNPP. Mu tafiyar mu dama ta talakawa ce. Duk taron nan kuka gani, kuka iya cewa taro ne na talakawa da masu ƙaunar talakawa a wannan jiha, a wannan ƙaramar hukuma da ma ƙasa gaba ɗaya. Zaɓen da za a yi zaɓe ne tsakanin waɗannan mutane wanda suka ɗauko ƙasar nan suka dilmiya ta a cikin tashin hankali, suka sa ta a cikin matsaloli na rashin tsaro, na matsalar tattalin arzikin ƙasa, sun tsiyata kowa, sai dai su 'yan kaɗan waɗanda suke ikirari ranar zaɓe za su fito da kuɗaɗe na jama'a da suka hana al'umma sukuni don su raba musu, sake zaɓen su, sake komawa. Wannan ya zama wajibi duk wani ɗan kishi na ƙasa mai kishin kansa da 'yan uwansa da iyalinsa ya kiyayi jama'iyyar PDP, ya kiyayi jama'iyyar APC. Wa'annan jama'iyyu guda biyu su suka haɗu shekara 24 suka kashe ƙasar nan, musamman arewa maso yamma. Wannan ƙasa, wannan sashi na Najeriya da shi ne mai kwanciyar hankali, a nan ake da masu arziki, a nan ake da masu ilimi. Yau mun shiga wani yanayi, mun zama abin tausayi. A da mu ne na ɗaya, yanzu mun dawo mu ne na ƙarshe. Wataƙila ma gwamnatin jiha ta yi ƙarya ta ce kuɗinta ne, ba ta da wani kuɗi, kuɗinsu sun kwashe, kuɗin jama'a jihar Katsina sun kwashe shi baki ɗaya. Yanzu fankan fayan yau babu wasu kuɗi na wannan jiha da take ciki. Ƙananan hukumomi da ma ba a maganar su. Su ma yanzu ciyamomi a wannan zuwa sai da na ga wani ciyaman na ƙaramar hukuma, in ka ga ƙashin wuyansa sai kai mamaki, na ce zazzaɓi kai ne ko korona ce ta kama ka? Shi ma yanzu almajirai ne, sai abin da aka gutsura aka ba su. Albashi ba a biya, fansho ba a biya, ruwan sha ba a bayarwa, hanyoyi sun mutu, wutar lantarki babu, sana'o'i sun mutu, ilimi ya kife. Kai, wannan duk abin da ka sani na alheri da yake ƙasar nan, wa'annan PDP da APC sun kashe wannan tsari ga baki ɗaya. Saboda haka muke kira gare ku, kada ku ji kunyar su, kar ku ji tsoron su, domin ba su ji kunyar ku ba, ba su ji tsoron ku ba. Abin da yake hakkin ku sun haɗa sun kwashe, dama waɗansu ƙara'i suke. Yanzu an samu kuɗi, su ne ake tafiya ƙasar waje, shi ne ake saye-sayen abubuwa, kowa ya gaba ana barazana, waɗansu suna cewa wayan suna da kuɗi, sun samu kuɗi, za su sai mutane a jihar Katsina, a jihar Arewa. Wannan in sun ce sun kawo muku kuɗi, ran nan ku ce su je su hana sace-sacen mutane. In sun kawo muku kuɗi, ku karɓa, ku ce kuma jam'iyyar NNPP za ku zaɓa. Wannan takara musamman ta wannan, an gaya muku na nan Katsina. To ni ma fa in aka zaga aka zago, ni ma fa Bakatsinan ne fa, kar ku ɗauka. Saboda Zaɓen nan in an zo za a yi shi a tabbatar da cewar an tambayi jama'iyyar NNPP ko a tambaya ina jama'iyya mai kwandon kayan marmari. Duk in kun manta, ku ce ina jama'iyyar nan ta Nura Khalil ko ta Rabiu Kwankwaso ko ta 'Yan Doma ko kuma ta ɗan majalisar tarayya da sauran waɗanda suke takara. Akwai agent zai nuna muku, ana nuna muku dama, kar ku wata magana. Zaɓe na farko takardu ku ne, shugaban ƙasa, sanata, House of Reps. Kullum sai ka tafi, ki je ko ka je ka kaushe waje ɗaya ka ce Allah ya taimake mu, yau fitinannun nan masu kwashe mana kuɗi, ƙarin mulkin su ya ƙare. Kana zuwa, kina zuwa, sai ki nemi wannan alama. In babu ki gani ba, ki tambaya. Kada wata ta ji kunya ko tsoro, duk ƙarya suke yi. Dukkanin su suke satan nan, iyayensu ba su fi ku ba da kuke tsaye. Ba wanda wata da ta haife shi ko kansa ta fi ku kyan fuska ko asali ko yin ilimi ma da sauransu. Duka tarkace ne Allah ya kawo su, shikenan kuma shikenan dutse ya taho, an ba su dama su kare, sun sunkuya waya fada kan kowa, kan kowa, wato talaka kenan. Talaka shine kowa a gurinsu. Wannan ya zama wajibi. Wannan shine jihadi na siyasa, wato kai da kai. Kullum muna gaya mutane, wanda ya tafi ya je ya yi zaɓe ko ta yi zaɓe, ta zaɓi wa'annan mutanen, duk wuya, duk abin da ya same ki ko ya same ka, ni dai kar ka faɗi sunana. Kurum kar ka faɗi sunana, ka faɗi yawan kuɗin da aka baka, domin mai hali baya sake halinsa, ko ba ta faɗa ba, ba za su canja ba, ba ruwansu. A nan jihar Katsina ne ma ake cewa wai jama'a su je su ɗauki bindiga su kare kansu. Wannan ba ya nuna an kasa ba? Ka taɓa ganin mai mulki ya ce kowa je ba? To ma ba hukuma, ba hukuma kenan. Wannan Allah taimake mu, demokradiyya muke yi, ba mulkin soja ba. Demokradiyya ita ce ka yi shekara 4 kana shakiyanci, amma in ta zago to kuma sai ka koma wurin talakan da ka raina, talakan da ka hana ruwan sha, ka ɓata masa ilimi, ka ɓata abubuwan rayuwarsa ga baki ɗaya. Gashi nan mutane sai ɗibansa ake. Ko a motar nan na ji ana ta magana a jihohi daban-daban, ana ta kwasa mutane a wannan sashi. Saboda haka muna addu'a Allah ya ba mu nasara.
Nigeria! Nigeria! Katsina fa!